Rahama Sadau ta mun wasu abubuwa waɗanda in ina tuna su ma ina mamaki, saboda ta sa ni a cikin wasu al'amura nata. So ta mun wasu abubuwa kuma wanda a sirrance ne da ba zan iya mantawa da su ba a yanzu. Me yasa ake kiranka da Lazio? To, abin da yasa ake kirana da Lazio yana cikin tarihin nawa. Lokacin da na je Kano ina karatu, in na dawo daga makaranta, ni da ɗan uwana Nura muna zama boring. Sai muka yanke shawara, to me zai hana ba za mu fara zuwa ƙwallo ba? To a cikin ikon Allah akwai wani club a cikin Shagari Quarters, sunan club ɗin Lazio. To daga nan sai muka yi joining wannan club ɗin, muna ɗan buga ball dai time to time haka. To da na koma Kaduna, cikin fira da ake da abokai da 'yan uwan arziki, sai sunan kawai ya bi ni. A nan na samu Lazio. Waye kake gani a matsayin mai gidanka? To gaskiya a masana'antar fim babu wanda nake kallo a matsayin mai gidana, saboda wanda nake kallon matsayin mai gidan nawa ma denying ɗina yake yi, sai ce shi ba mai gidana bane, shi abokina ne, wato Umar M Sharif. So in dai ko yana denying, ya zama ban da wani mai gida kenan. Wannan shine amsar. Me abin da ba za ka taɓa mantawa ba a rayuwarka? Abin da ba zan manta ba a rayuwana suna da yawa, amma babban abin gaskiya guda ɗaya ne. Allah ya taɓa haɗa ni da wani masoyina wanda sunan shi Ibrahim, amma aka koma ce mai Yusuf Lazio. Kuma ya yi takakkiya tun daga ƙasarsu har ya zo, ban san ta wani hanya ya biyo, ta ina aka yi, kawai sai gashi a gidanmu ba. Na ga kayan sawan shi, a kayan sawan shi akwai sunana, akwai hotuna na, wani hoton ma na manta da shi. To ran da na ga wannan abin, gaskiya na yi mamaki sosai, kuma na kasa manta wannan abin. Wace ce budurwarka a Kannywood? Wai, ba ni da budurwa a Kannywood gaskiya. Kuma to ba zan ce ba zan yi ba, amma dai ba ni da ita gaskiya. Menene saƙonka ga mu masoyanka? Saƙona da ga ku masoyana, ina matuƙar godiya fiye da yadda na iya faɗa, saboda ban da kalmar da zan iya faɗa wajen furta godiyar da nake wa masoyana. Ina matuƙar godiya da irin gudumawa da goyon baya da kuke bani. Na dawo waƙa wurjanjan kamar yadda kowane mawaƙi yake yi, to dan ku na dawo shi gaba ɗaya.